أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. Allah madaukakin sarki ya gaya mana mahimmancin jihadi a waɗannan ayoyi da muka karanta da wanda muke kansu a yanzu. Ko da wayannan Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sarwa duniya cewa shi Allah baya zaluntan bawa. Idan mai kyau ne zai ninninka gwargwadon wato kyautatawan bawa tsakaninsa da Ubangijinsa, gwargwadon girman bawa a wajen Ubangijinsa, gwargwadon abin da zai samu. Gama gari dai shine man ja bil hasanati falahu ashru amsalha. In kai kyakkyawa ɗaya, Allah zai ninka maka 10 ne. In tsakaninka da Allah ya yi kyau sosai, sai ya baka kowane ɗaya 700. In ka yaƙin kirki ɗaya, Allah ya baka lada guda 700. In tsakaninka da Allah ya ƙara kyau, tsakaninka da bayan Allah yana da kyau, to sai Allah ya ƙara ninninka maka. Idan ka yaki ɗaya mai kyau, sai ya baka miliyan 2. To ya dogara dai tsakaninka da Allah da kuma tsakaninka da bayansa. Sai haka shi Allah baya zalunci. In mummuna ne kuwa, gwargwadon yadda ka yi, gwargwadon yadda za a rubuta maka. Kuma duk lokacin da ka nemi gafara, za a kankare shi. Allah ya mana gafara. Shi nan Allah ke cewa, yana gayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai cewa ko da sun je jihadi ko ba su je jihadi ba, ina ce ƙarshen abin da suke tsoro idan suka je jihadi shine mutuwa. Ai ba sama da mutuwa. Don haka ko sun je jihadin nan ko ba su je ba, to a duk inda suke, ko a wani lokaci ko a wani wuri, in mutuwa ta zo za ta ɗauke su. Aina ma ta kunu, duk inda kuke, kowane waje mutum yake, kowace duniya mutum yake, kowane yanayi mutum yake, a kowane lokaci, idan dai lokaci ya yi, to babu abin da zai hana shi mutuwa. Aina ma takunu, a duk inda kuke, yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna, wato an ce buruj mushayyada, gine-gine wanda suke da tsawo, wanda suke da kariya a cikinsu.
Mutum duk irin ginin da ya shiga, duk inda ya je ya ɓuya, to mutuwa sai ta zaƙulo shi, kuma sai ya mutu, sai dai in lokaci bai yi ba. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da wani irin gini kuke, komin tsawon ginin, komin kaurinsa, komin kariyarsa, komin koyaya ginin da yake, in mutuwa ta zo haka za ta kutsa ta ratsa ta je ta ɗauki ran mutum. A ko'ina ana mutuwa, ba inda ba a mutuwa. A waje ana mutuwa, a ɗaki ana mutuwa. Duk inda hankalin mutum zai je na ɓoyewa, kai ko da hankalin mutum ba zai je ba, in aka yi wasu dabarbari aka ɓoye mutum, to mutuwa ba za ta zaƙulo shi a duk inda yake. Walau kuntum fi burujin mushayyada. Wa in tusibhum hasanatun, ya Rasulullahi, su waɗannan Yahudawa da munafukai, idan kyakkyawan abu ya same su, su yi noma, noma ya yi kyau, a samu ruwa, dabbobi su yi kyau, a samu haihuwa, a samu alheri, to kaga wannan abu mai kyau ne, rai duka yana so. Sai su ce min indillah, a wannan kam daga Allah yake. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hazi min indillah. In abu mai kyau ya same su, mai daɗi na murna, na jin daɗi, sai su ce wannan ai daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, in ko mummuna ne ya same su, a samu fari, samu rashin ruwa, dabbobi su lalace, ‘ya'ya su yi ta mutuwa, a yi ta ciwo, to sai su ce min indika, sai su ce a wannan ai daga manzon Allah ne, ai da kafin ya zo su shiga addininsa duk ba su san wannan ba, dalilin shiga addininsa ne yasa suka samu wannan. To kaga suna danganta wa manzon Allah sharri, amma suna danganta wa Allah alkhairi, kamar yadda mutanen Annabi Musa suke faɗa. Mutanen Annabi Musa ma haka suke faɗa, suna cewa ya tayyaru bi Musa wa mamma wa in tusibu hasanatun wa in tusibu sayyi'atun ya tayyaru bi Musa wa mamma. In kyakkyawa ne ya same su sai ce daga Allah ne, amma in mummuna ne sai ce a wannan ai Musa ne, dama shi umi ne. Sai suna masa camfi, suna camfa abun. Wannan shine ake ce masa camfi. Don haka suna dangantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sharri. In sharri ne same sai daga manzon Allah ne, in alheri ne sai daga Allah ne. Sai Allah ya karyata su, ya ce qul kullum min indillah. Ya Rasulullahi, ka gaya musu, su wayannan Yahudawa da wannan munafikai, in ka ga mai kyau daga Allah ne, in ka ga mara kyau daga Allah ne, duka Allah ne ya kaddara, dukkan su kaddaran Allah ne, da kyakkyawa da mummuna dukkan halittan Allah ne, kaddaran Allah ne. Qul kullum min indillah. In tusibu hasanatun tasu, tana cewa aina ma takunu yudrikum al-mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Wa in tusibu hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibu sayyi'atun yaqulu hadhihi min indika. In mummuna ya same su sai daga wajenka ne ya Rasulullah. Allah ya ce ya Rasulullah ka gaya musu qul kullum min indillah, komai da komai da kyakkyawa da mummuna dukkanin su kaddaran Allah ne, Allah ne yake kaddara su. Idan mutum ya yi kyakkyawa, Allah ne ya kaddara masa yi kuma ya saka masa. In mutum ya yi mummuna, Allah ya rubuta dama sai ya aikata wannan aiki. Kuma shi Allah subhanahu wataala idan ya kaddara wa mutum abu, to dole ne ba sai abun nan ya same shi. In kyakkyawa ne ma zai same shi, in mummuna ne ma zai same shi. Na haka dukkanin su kaddaran Allah ne, da kyakkyawa da mummuna. Fama li haula alqaumi, me ya samu waɗannan mutane ne? La yakaduna yafqahuna haditha, ko kusa da fahimtar wa'azin da ake musu ba sa yi. Ana yi musu wa'azi kullum, amma ba sa ganewa, ba sa fahimta.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. ما أصابك من حسنة, duk abin da ya same ka ya Rasulullahi, ba kai kaɗai ba, sauran dukkanin halittan Allah, duk abin da ya sami mutum to daga Allah ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka mummuna to min indika, min nafsika, daga gare ka ne kai wanda kai aikata abun. Saboda idan mutum ya aikata kyakkyawan abu, Allah ya kaddara masa ya aikata kuma zai ba shi lada. Amma idan mummuna ya same shi, to daga gare shi ne. To ya aka yi zama daga gare shi? Ai daga laifin da ya yi ne. Akwai zunuban da suke sa a ladabtar da mutum. Shi yasa mutum ko rashin lafiya ya yi, manzo Allah ya je gaida wani lafiya sai ya ce insha Allah tahur, ma'ana ana tsarkake ka ne daga laifuka. Ya tabbata hadisi, sai da Aisha ta rawaito wani hadisi tana cewa ko kaya ne ya soke ka, ko wani itace ya karce ka, ko menene da ya same ka, to ka sani wannan abu ya same ka ne saboda Allah ya gafarta maka zunubanka. To kaga in ka samu kanka cikin rashin lafiya ko wata damuwa ko wani yanayi, laifukanka ne suka yi yawa, shi yasa wannan abin ya same ka. Shi yasa aka ce ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. In mummuna bai same ka, daga gare ka ne, saboda me? Ka saba wa Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi idan abu ya same shi sai ya ce lakal Utba hatta tarda. Ya Ubangiji, wato kaman jan kunne ko wani naka ne kayi subhanahu wata'ala, har sai wato abin da na yin nan har sai ya zamo ka yarda da aikina. Misali, kamar lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je a Ta'if kira zuwa ga Allah, suka yi ta jifansa har jini ya fito masa a fiska, a goshinsa. To da ya koma gefe yana addu'a, ya sa wannan addu'a a ciki, yana cewa ya Allah, zuwa wajen wa ka mallaka lamurana? Wajen jahili ka mallaka? To yayi dai addu'o'i irin wannan, a ƙarshe ce to ya Allah, duk abin da ka yi, duk abin da ka yi, ka yi daidai har sai ka ga na hau hanya madaidaiciya. To kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai yayi laifi ba ne. Su annabawa dama ko yaushe suna cikin wato tsanani, kamar yadda ya tabbata hadisi. Bala'i, annabawa sun fi kowa samun kansu cikin damuwa, cikin bala'i. Daga su sai masu daraja kamar su al'amsalu fal amsalu. To duk inda ga bala'i kuwa, to alheri yana biyowa bayansa. Duk inda ga bala'i, alheri yana biyowa bayansa. To shi yasa Allah yake jarraban bayansa, wannan duka yana cikin jarrabawa. Manzo Allah ya ce ya Ubangiji, kai jarraba, ka jarraba ni har sai ka yadda ya zama bani da wani wato a ba wato duk abin da ke aikatawa ya zama ka yarda da shi subhanahu wata'ala. Don haka idan mutum kyakkyawa ya same shi, to wannan darar daga Allah ne madaukakin sarki. Amma idan mummuna ne, daga laifukan da yayi ne Allah ya kama shi. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, ya rasulullahi, mun aiko ka zuwa ga mutane, ka zo ka isar musu da aikar mu. Wa kafe billahi waki wa kafe billahi shahida. Wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafe billahi shahida. Mun aiko ka zuwa ga mutane gaba ɗaya. Kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga jama'arsa, zuwa ga mutanensa. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ya aiko shi ne zuwa ga duniya gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa arsalnaka lin-nasi, mun aiko ka zuwa ga mutane. Amma sauran annaba sai ka ji an ce wa ila adin akhahum hudan, wa ila samuda akhahum salihan, wa ila Madyana akhahum shu'aiban. Kowane annabi ka ji an ce an aiko shi zuwa ga mutanensa, an aiko shi zuwa ga mutanensa. Amma annabi Muhammadu sai ka ji Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. To da haka Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya albishir, ya yi gargaɗi wa duniya gaba ɗaya. Wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida. To Allah ya shaida, Allah subhanahu wataala ya shaida kai annabi ne, ya aiko ka, subhanahu wataala.
من يطع الرسول فقد طاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Allah nan da ya shaida kai manzonsa ne, shi ya turo ka daga gare shi. To ya shi ya ce man yuti rasula, duk wanda ya bi wannan manzo nawa da na aiko, to shikenan faqad ata Allah, yayi wa Allah biyayya. In dai kai manzo Allah biyayya, to kai wa Allah biyayya, in ji Allah, saboda Allah ya riga ya shaida manzon Allah manzonsa ne, shi ya aiko shi. Ko wani mutum ya karyata ya musa, to wannan damuwansa ne, shine bai rabauta ba. Amma duk wanda ya yi wa manzon Allah biyayya, to ya zamo ya yi nasara, ya zamo ya rabauta. Duk wanda ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama ya taɓe, ya yi hasara. Amma da shi haka Allah ya ce duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya bi Allah. Wa man tawalle, wanda ya juya, ya Rasulullah, ya ba da baya, ya ki binka, to ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu tura ka dan ka riƙa kiyaye su dole dole sai sun bi Allah ba, dole dole sai sun bi ka sun bi Allah. A'a, ba mu tura ka kai wannan ba. Kai dai iyaka a innama alaikal balag wa alaina hisab. Kai iyaka mun tura ka ne ka isar, kuma ka isar, mu kuma za mu yi hisabi. In mutum ya yi mai kyau ya ga mai kyau, Allah ya sa mu yi mai kyau. In mutum ya yi mummuna ya ga mummuna, Allah ya kiyaye mu. Wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Man yuti rasula faqad ata Allah wa man tawalla ma arsalnaka alaihim hafiza. Wa yaquluna ta'a. Su wannan munafikan nan suna cewa ya Rasulullahi, ai muna yi maka biyayya. Na na na.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa yaquluna ta'a fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatu minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun fa'rid anhum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Wa yaquluna ta'a, su wayannan munafikai sai suna cewa ya Rasulullahi, in suna gaban manzon Allah kenan. Ka san dama su munafikai haka suke, idan suna tare da manzon Allah sai su bayyana masa imani da soyayya, amma daga sun bar wajensa shikenan. Wa iza khala ba wa iza khala ila wa iza khala ba'd ila ba'd qalu atuhaddisuna ma fataha Allahu alaikum. A wani waje yana cewa wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. To kaga wato wannan shine halin munafukai kenan. Idan suna wajen manzo Allah, manzo Allah yana musu fada, yana musu wa'azi, to sai su ce ya Rasulullah, muna tare da kai. Amma daga sun fita sun bar wajen manzo Allah, sun zama iya su daga su sai su, to sai su yi ta kulla abin da suke kukkullawa.
Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, in manzon Allah ya zo ya zauna akan kujera, sai ya zo ya ta yaba manzon Allah, yayi ta bambadanci kaman maroki, amma kuma na ciki yana ciki. To dama halin munafikai kenan. A gaban ka ya Rasulullah ce mun yi biyayya, duk abin da ka faɗa mun ji mun bi. Wa yaquluna ta'a fa idza barazu min indika, idan suka fita daga wajenka ya zama baka tare da su, bayyata ta'ifatun minhum, sai waɗansu daga cikin su kwana suna zaune suna tattauna yadda za su cutar da Annabi Muhammad da sahabbai. Ghayr allazi taqul, suna faɗan ba abin da ka gaya musu ba, ba abin da zai amfane su suke tattaunawa ba. Wallahu, shi Allah, yaktubu, yana rubuta, ma yubayyituna, abin da suka kwana suna tattaunawa game da sha'aninka. Fa'rid anhum wa tawakkal ala Allah. Allah ya ce ya Rasulullahi, ka kau da kai gabarin su, kar ka damu da wannan kulle-kulle da suke yi, kai dai kai ci gaba da yi musu wa'azi, amma kada ka yaƙe su, kada ka tona musu asiri, kai ta dai yi musu wa'azi, kana yi musu nasiha. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, Allah shi zai isan maka, Allah shi zai kare ka daga sharrin su. To duk wanda ya dogara ga Allah, to wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya isar masa. Allah ya ba mu ikon dogara da su. Fariyan wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Allah ya isa wakili, ya isa majibincin lamari, ya isa mai taimako. In ka dogara ga Allah, to duk abin da ake nema na gudunmawa, na nasara, na taimako, to za ka same shi. Saboda me? Ka koma wajen mai shi subhanahu wataala. Allah shine majibincin lamarin kowa da kowa, balle ma fa muminai, balle shugabansu Annabi Muhammad. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Shine yake jibintar lamarin bayi, balle wato duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai jibinci lamarinsa, balle kuma shugaban bayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Su wayannan kafirai ba za su karanta alqur'ani nan da fahimta ba ne? Ko kuma ana magana da dukkanin duniya gaba ɗaya a yanzu? Afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba za a riƙa karanta alqur'ani da tadabburi ba? Me ya ma'anar tadabbur? Shine ka fahimci alqur'anin ciki da bai. An ce dubur ai baya, ma'ana ciki da bai, ka fahimci abu cikinsa da wajensa, ko ta ina ya zama ka fahimce shi. To haka ake so a fahimci alqur'ani. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa idan suna hadda alqur'ani, aya biyar biyar suke haddacewa, aya biyar biyar, a wata riwaya aya goma goma. Idan suka haddace aya biyar ɗin nan, ba za su wuce ba har sai sun fahimci me ayoyin suka kunsa, da fikihun ayoyin da ma'anan ayoyin, duk abin da ayoyin suka kunsa na ilimi, gwargwadon abin da Allah ya hore musu za su fahimta. Saboda shi alkur'ani kullun sabon ilimi yake kawowa, kullun sabon ilimi yake kawowa. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar komai ba sai da muka sa shi a wannan alkur'ani namu. Shi yasa yana cewa a walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah. Yau da ce duk wani abin da ya tsiro a bayan ƙasa a mai da shi alƙalami, duk wani tsiro da ya tsiro a bayan ƙasa ya zama alƙalami. Kogi, koguna da muke da su guda bakwai nan, manya-manyan nan guda bakwai na duniya, su Pacific ne, Indian Ocean, Red Sea, Atlantic, duk wa'innan koguna guda bakwai da muke da su manya a duniya, a samo wasu bakwai a ƙara, a ƙara su zama 14, ko a ninka ma fiye da haka.
To wayannan ruwan da suke bayan ƙasa gaba ɗaya su zama tawada. Wannan alƙaluma, duk wani tsiro a bayan ƙasa ya zama alƙalami, duk wani ruwa a bayan ƙasa ya zama tawada. A yi ta rubuta kalmomin Allah, to alƙalaman za su kakkarye su ƙare gaba ɗaya, ya zama babu su. Ruwan nan ya zama ya ƙare, babu shi, ya kafe gaba ɗaya ya ƙare, amma kalmomin Allah ba su ƙare ba. Wala anna ma fi jami' min shajaratin aqlamu wal bahru yamuddu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah. Sannan Allah a wani waje yana cewa da mutane za su haɗu da aljanu gaba ɗaya, a walau kana ba'dhum li ba'din zahira, mutane da aljanu su taimaki junansu. A ayan tana cewa, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu, ka gaya musu ya Rasulullahi, da mutane da aljanu za su taru, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu mithli hadha alquran, da mutane da aljanu, duk mutanen da aka halitta a duniya da duk aljanun da aka halitta a duniya su taru su ce za su kawo irin alqur'ani. To Allah ya ce la yatuna mithlihi, ba za su iya kawo irin alqur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da za su taimaki junansu da juna, su karfafi juna don su kawo irin alkur'ani, ba za su iya ba. Da haka alkur'ani yana da mu'jiza, yana da mu'jiza. Za ga aya ɗaya yanzu Sayyidina Ali yana cewa da zan samu dama a tafsirin Fatiha kawai, a tafsirin Fatiha ya ce sai na yi wato littafi kayan raƙumi 70 a tafsirin Fatiha, surar Fatiha, ayoyin nan guda bakwai, ya ce zan rubuta tafsirinta, da zan samu dama zan iya rubuta tafsirin Fatiha wanda sai ya fi ƙarfin kayan raƙumi 70, wanda littafin da za a rubuta ko littattafan da za a rubuta. To shi za ga Alƙur'ani kullum yana fitar da sabon ilimi. Wata ayan an karanta ta sai kai tsammanin da mutanen yanzu take magana. Saboda me? Daga Allah Alkur'ani yake, Allah da ya halicci bayansa, wanda ya san matsalolin bayansa. Shi yasa nan Allah ya afala ya tadabbaruna alquran, haba mutanen duniya, ba za ku karanta alqur'ani ku fahimce shi ba yadda ya kamata? Walau kana min inda ghairi llahi, wannan alqur'anin da daga wani waje yake ba daga Allah ba, lawajadu fi ikhtilafan kathiran, da za ku samu saɓani mai yawa a cikinsa. Amma alkurani babu saɓani, sai dai saɓani irin na kira'a. Saɓanin kira'a akwai shi ɗin ma saboda a yalwata wa mutane, shi yasa aka kawo shi. Amma bayan nan alkur'ani babu saɓani a cikinsa, babu warware juna a cikinsa, ba ayin da take warware wata aya, sai dai aya ta karfafi aya, amma aya ba za ta warware aya ba, sai dai idan mutum iliminsa bai kai na ya fahimta ba. Afala ya tadabbaruna alquran. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farkon saukan alqur'ani ya hana sahabbai su rubuta komai banda alqur'ani, komai ya hana su rubutawa. Idan mutum ya rubuta abu ya ce ya goge in dai ba qur'ani ba ne. Yana cewa man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhu, duk wanda ya rubuta wani abu daga gare ni wanda ba alqur'ani ba ya shafe shi. To daga baya manzo Allah sai ya ba da dama, saboda lokacin alqur'anin an killace shi. Dama abin da yasa ya hana wannan rubuta wani abu ba alqur'ani ba tare da alqur'ani, saboda kara kwaba alqur'anin da wani abu. Amma daga baya sai ya ba da dama, saboda Abdullahi ibn Amr al-As yana rubuta duk abin da manzo Allah ya ji manzo Allah ya faɗa na hadisi, sai ya kame ya daina rubutu. Manzo Allah ya ce me yasa ka daina rubutawa? Ya ce ya Rasulullahi, da ina rubuta duk abin da na ji ka faɗa, amma sai Quraisha suka ce kai mutum ne, kana magana lokacin fushi, kana magana lokacin da ba na fushi ba, kar in je in yi rubutu lokacin da kake cikin fushi.
Sai ya ce ka rubuta, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannunsa, ba abin da zai fito daga wannan baki nawa sai gaskiya. Kuma Allah ya riga ya gaya mana dama cikin Qur'ani, wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya furuci da son zuciya. Duk abin da ya ga manzo Allah ya faɗa, to shi ma wahayi ne. Dan haka sunnan manzo Allah, hadisan manzo Allah wahayi ne daga Allah. Sai dai bambancin shi Alqur'ani wahayi ne lafzan wa ma'anan, da lafazin da ma'anan duka daga Allah suke. Manzo Allah yadda ya ji haka yake gaya wa masu rubutu suna rubutawa. Amma sunna, manzo Allah zai ji ma'anar daga Ubangiji sai ya furta da lafazinsa. Shi yasa Alqur'ani ba yadda a rawaito shi da ma'ana ba. Alqur'ani ba a rawaitan Alqur'ani da ma'ana. Yadda Allah ya faɗa, yadda manzo Allah ya koyar, haka za ka faɗa. Amma sunna, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yadda a rawaito shi da ma'ana. Shi yasa ake samun saɓanin kalmomi na sunna. Wani hadisi ya ce kaza, wani hadisi kaga an ƙara, wani hadisi kaga an rage, wani hadisi a canza kalma. Amma kalmomin da suka zo cikin Alqur'ani, ko da yana da kalmomi da yawa masu ma'ana iri ɗaya, to ba yadda ka ɗauki wata kalma ka sa a wajen ba. Wannan kalman da Ubangiji ya yi amfani da ita a wajen, ita za ka yi wajibi dole. Amma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya zo maka da ma'ana, babu laifi dan ka faɗi shi da ma'ana. Da haka jama'ar musulmi, muna ƙara jan hankalin 'yan uwa musulmi a kula. Yanzu mutane sun mai da social media dandalin zaɓi sonka ko faɗi sonka. Za a ga mutum ya fito a social media yana magana, yana cewa wai ba ruwan shi da hadisi, ba ruwan shi da wani hadisan Bukhari da hadisan Muslim da Tirmizi da Nasa'i da Abu Dawuda da Ibn Majah da sauran malaman hadisi, wai ba ruwan shi da su, Alƙur'anin nan ya ishe shi. To ta yaya za ka fahimci Alƙur'ani? Ai sai manzo Allah ya gaya maka, ya ce ga abin da Allah yake nufi, tunda shi Allah ya saukarwa, sannan ka fahimci me ake nufi. Wannan ƙoƙari ake yi a rusa addini, saboda daga lokacin da kake hadisan manzon Allah ka ji ka yi amfani da su, to sauran ayoyin ma nan gaba za ka ce ba haka ba ne. Rena na farko zai sa a rena malamai. Za ka ji wannan yan kalakato wanda ba ruwansu da hadisi, za ka ji suna cewa wai Bukhari tatsuniya ne can a bakinsu, a'udhu billahi. Muslim haka, da sauran littattafan hadisi. To maganganun manzon Allah ne ya zama haka? Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, a Madina aka haife shi, a nan ya girma, a nan ya yi ilimi, a nan ya ba da ilimi, har ya kawo mazabansa. Yana da littafin hadisi ana kiransa Muwatta Malik, littafi ne na hadisi. Yana ba da ilimin hadisi, yana ba da ilimin fiqh. Idan mutum ya masa tambaya akan hanya, ya nemi fatawa akan hanya, in na fiqh ne, ko me ya tambaye shi nan take zai ba shi amsa. Amma idan akan hadisi ne, zai sa a masa bulala, sai ce maganar manzon Allah ne zama abun wasa, ka tare ni a hanya kana tambaya ta. Idan kuma ya je gida ya same shi, idan aka yi sallama, to zai sa baiwarsa ta je ta duba wane ne yake sallama. In ta je ta duba, ya ce mata ta tambaya me ya kawo shi ko me ya kawo su. In ta je ta tambaya, ta ce sun zo neman ilimi ne, sai to ki je ki tambaye su, ilimin fikihu ne, furu'a ne, ko ilimin hadisi suka zo nema. In ilimin fikihu suka zo neman fatawa, to a yadda yake kawai zai ce ki ce ina zuwa. A yadda yake haka zai fita ya je ya ba su fatawan abin da ya fahimta.
Idan ta dawo ta ce masa a akan ilimin hadisi suke magana, sai ya ce to ɗauki kujeran can ki je ki kai masa, ki ce ya jira. A ba shi kujera ya zauna, sai ya shiga ya yi wanka, ya sa kaya mai kyau, ya sa kayan kamshi, sannan sai ya fito a nitse a zaune, sannan ya ce yi tambayanka. Sahabbai daga cikin su wani in zai faɗi hadisi sai ya nitsu, wani sai ma zuba yana keto masa, sai ya ce ko haka manzon Allah ya faɗa ko kusa da haka, saboda gudun kare manzon Allah ƙari ko ragi. Amma wani ya zo yana ce maka wai hadisan manzon Allah ya danganta musu wani suna, sai ya danganta abin da Bukharin ba da manzon Allah ba, wai Bukhari ne ya haɗa kayansa, a Muslim ne ya haɗa kayansa. To kai ka ce karin yadda da Bukhari, ka ce kan yadda da Muslim da abin da ya zo da shi, ka ce kan da abin da ya haɗa, ka ce kan yadda da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da Abu Dawud da sauran malaman hadisi duka. To kai waye zan yadda da kai? Kai kuma a waye zan yadda da kai? Kai kana gaya min cewa kan yadda da wasu malaman da duniya ta yadda da su, duniya ta yadda da ilimin su. To kai ba inda aka san ka ma a garin kuma akwai wanda bai san ka ba. Sai yanzu da Allah ya kawo social media ka fara yaɗa damuwanka. Kana so in ajiye wayannan bayan Allah da duniya ta yadda da su, in ɗauki naka, to kai a wani matsayi? Kai a wani matsayi da zan ɗauke ka? Kai masumi ne baka ƙarya kenan? Ai ni a waje na maganan ka ne ƙarya, maganan Buhari shine gaskiya. Ni a waje na maganan ka ne ƙarya, maganan Buhari ne gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadullahi ma'al jama'a. Allah yana tare da duk inda jama'a suke. Yanzu a nan inda muke tare nan dukan mu nan ba wanda bai yarda da sunna ba, ko akwai? A cikin mun nan akwai wanda yake dan Qur'ani ne kawai, shi ce Qur'ani kawai sani ba ruwansa da sunna. To kaga a nan taron mun nan ba wanda yake bai yarda da sunnan manzon Allah ba. To kaga sun zama ɗaiɗaiku kenan. Kaga duk wanda ya yarda da sunnan manzon Allah yana tare da jama'a kenan, jama'a mafi yawa na duniya. Wanda ya ware ya ce bai damu da abin da malamai suka hada da sunnan manzon Allah ba, to shine ya zama shazi. Yau idan ka hada mutum miliyan 1, da wahala ka samu mutum 100 a cikinsu wanda ba su yarda da sunnan manzon Allah ba. To kaga sun zama baye kenan, sun zama shazi. To ta yaya za ka je ka bi wancan layin? Kawai ni kullum abin da yake zuwa min a tunani, kai ka ce kada in yadda da Bukhari, to kai kuma ta yaya zan yadda da kai? Na tabbata dai iliminka bai kama kafan na Buhari ba, tsoron Allahnka bai kama na Buhari ba, iliminka bai kama na Muslim ba, tsoron Allahnka bai kai nasa ba. Haka Tirmizi, haka Ibn Majah, haka Abu Dawud, haka Nasa'i da sauran malaman hadisi. Tsoron Allahnka bai kai nasu ba, iliminka bai kai nasu ba, kusancinsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nasu yafi naka. Kuma duniya gaba ya ta yarda da su, sai yan tsiraru. To ta yaya zan fita cikin jama'ar musulmi, jama'a da yawa, in koma wani ɓangare na wanda yake da ɗaiɗaiku? To lallai jama'a muna kira da babban murya wa'innan masu irin wannan ra'ayi cewa a bi Alƙur'ani zalla, ana zagin malamai na irin ijtihadi da ƙoƙari da suka yi, tunda wannan zai jawo raina malamai, kuma su ba su yarda da hadisin ba, balle mu kawo musu hadisin. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana wa lam yara li alimina haqqahu falaysa minna. Duk ƙaramin da bai ji wato babban da bai ji tausayin ƙarami ba, ƙaramin da bai girma babba ba, da wanda bai ganin bai ga hakkin malami, girman da Allah ya ba malami ba, to ba ma tare da shi. A Alqur'ani su da suka ce Alqur'ani kawai suka dogara da shi, ai Alqur'ani ya ce a girma malamai, yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat.
Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Da wanda ya sani da wanda bai sani ba, ba za su yi ɗaya ba. To Alqur'anin ma ya ce a girma malami. A lokacin da kace Bukhari abin da ya tara kai a ganin ka tatsuniya ne, lokacin yabonsa kai ko zaginsa kai, kushe shi kai ko yaba shi kai, ka koya mutane zaginsa, ka koya mutane kushe shi, kuma ka danganta wa zantukan manzon Allah wani magana. To da haka jama'ar musulmi, mu kiyaye duk abin da za mu ji a social media, musamman muke saurarawa, musamman za mu ɗauka mu yi amfani da shi. Baya ga su kuma akwai waɗansu, su kuma su sun yadda da hadisan manzo Allah bayan Alkur'ani, amma su kuma wai ba su yadda da mazahib ba. In ka ce Imam Malik ya ce kaza, ko Abu Hanifa, ko Imam Shafi'i, ko Ahmad ibn Hanbal, ko Dawud Zahiri, ko Sufyan Sauri, ko Lays ibn Sa'ad da makamantansu, malaman fiqh, sai ce maka ai ya zo a hadisi kaza, ya zo a hadisi kaza. Me yasa a cikin littattafan Bukhari akwai babin tsarki, akwai babin sallah, akwai babin zakka, akwai babin azumi, akwai babin haji? Ai duk saboda su hutar da kai ne maganan fahimtar sauran malamai. Sai maka ba ruwansu da maza ba. To kaga wannan ma wani layi ne na rena malaman maza ba. Su wanda suka ce Alkurani zalla, su sun rena malaman hadisi. Wanda kuma suka ce ba mazhaba, ba wani mazhaba kawai, su kuma sun rena malaman fikihu ne. To kaga dole ka yi hankali, ka samu mutane wanda suke ganin girman malamai, ka bi su. Suna ganin girman malaman hadisi saboda su ne suka tato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka kawo mana. Suna ganin girman malaman fikihu, su ne suka hutar da mu, suka yi ijtihadi. Amma kai ma yanzu an baka dama, in kana da ƙoƙari irin nasu, kai ma ka je ka fahimci Alkur'ani yadda suka fahimce shi, ka fahimci sunnan manzon Allah yadda suka fahimce shi da ijma'in malamai. Kai ma za ka yi kirkirar naka mazhaban, ba laifi ba ne, in dai ka yi fahimta irin tasu, in dai ka tsaya ka yi ilimi irin nasu. Amma ka tsaya ka riƙa rena malami, wannan ba koyarwar musulunci ba. Musulunci bai ba da dama ka rena wani ba ma, balle malami. Wani wanda kake ganin sa jahili ne, bai san komai ba, musulunci bai yadda ka yana shi, balle malami. Malami kam girmama shi ma musulunci ya ce kai. Manzo Allah ya ce ka girmama haddacin Alqur'ani, ka girmama malami. Su ne suke ɗauke da abin da ya zo da shi, su suke wayarwa mutane da kai kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga Allah. Saboda idan baka ganin girman mutum, to ba za ka ga girman abin da yake hannunsa ba. Daga lokacin da ya cire maka girman Bukhari a zuciya, daga an ce maka rawahul Bukhari, ce kai da Allah wannan kaza ne. Daga lokacin da ya cire maka ganin girman Muslim, in an ce rawahu Muslim ko rawahu Tirmizi ko rawahu Ibn Majah ko Abu Dawud ko Nasa'i ko sauran malaman hadisi, ya riga ya cire maka girman su a zuciyarka, ai ba za ka ga girman su ba. Dan haka ba za ka ga girman abin da aka ce waye ne ya rawaita ba. Haka masu raina malaman fiqh, daga ya raina maka Imam Malik, in aka ce aya mazhaban Malikiya an ce kaza, to waye Malik? Kaga ya raina Malik din kenan. Dan haka yana so kai ma ka raina shi, saboda kada ka ga girman abin da ya taho da shi, kada ka ga girman ƙoƙarin da ya na ijtihadi, ya fahimta, ya fitar da fahimtarsa. Haka Abu Hanifa, haka Imam Shafi, haka Imam Ahmad ibn Hanbal, haka Lays ibn Sa'd, haka Dawud az-Zahiri, haka Imam Thawri, su Ibn Jarir at-Tabari da sauran malaman fiqh. Kaga idan aka yi haka, ya sa maka rena malamai kenan. Nan gaba idan aka ce maka mazhaban Malikiya ne, ta ina ruwa da wani Malik, ni ma zan je inda ya nemo in nemo. To haka tun daga nan an samu matsala. To da haka jama'ar musulmi, mu ci gaba da girmama malamai, matuƙar malamai na kirki ne, malamai na gaskiya. Wai abin mamaki, shi yana kiran kansa malami, yana zagin malamai, amma yana so shi ma karɓi maganarsa kuma ka girmama shi.
Daga lokacin da kaga mutum ya fara zagin wani, to lallai akwai matsala a tattare da shi. Shi yasa kullum nake faɗa, yawanci mu a ƙasar nan muna da ƙarancin fiqhul khilaf. Malamai suna da ƙarancin fiqhul khilaf, wato fahimta irin ta saɓani. Kana da saɓani da wane, ra'ayinku ba ɗaya ba, kuma kuskure ne ka ji an ce ai aqidar mu ba ɗaya ba, shi dan dariƙa ne, shi dan izala ne, ko shi dan shi'a ne, ko shi dan kaza ne. A aqida ba guda ɗaya ce jama'a, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma abin da ke saba ra'ayi da fahimta, wannan yana da ra'ayin sufaye da fahimta irin tasu, wannan yana da ra'ayin izala da fahimta irin tasu. To gara gara ma shi'a zai iya yiwuwa ya zama an saba ta aƙida, saboda yan shi'a akwai shi'a wanda suke gulatu, su din ma shi'an ba duka ne suka zama ɗaya ba. Akwai shi'a Zaidiyya, akwai shi'a imamiyya. To Zaidiyya sun fi kusa da Ahlus sunna. To kaga su ma za ka ce ra'ayi ne ya sha bamban. Amma duk wata aƙida da za ta ce maka ake yi wa Allah tarayya a ciki, to wannan aƙida ya sha bamban. Amma duk wani mutum da ya yarda cewa Allah shi kaɗai ne kuma Allah kawai yake bautawa, to aƙidar ku ɗaya ce. Iyaka ra'ayinku ne da fahimtar ku ta sha bamban. Kai ga yanda ka fahimci abun, shi ga yanda ya fahimta. Kamar shida ne a rubuta ta a haka, kai in kana haka shida, wanda yake tanan ɗinka tara zai gani, ko ba haka ba ne? A rubuta shida a zane, kai da kake kallon shidan a haka shida za ka gani. Wanda yake kallonta daga yamma, kai da kake gabas kana kallon yamma, in aka rubuta shida to shida za ka ganta. Amma wanda yake yamma yana kallon gabas, shi mai zai gani? Tara. Kuma kaga duk rubutu ɗaya ne. Da haka haka fahimta yake. Ni ga yadda na fahimta, kai ma ga yadda ka fahimta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ijtahada fa asaba falahu ajrani, man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk wanda yayi ijtihadi, aka kawo masa mas'ala, ya duba alqur'ani, ya duba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai, ya fitar da hukunci, idan ya dace to zai samu lada biyu, ga ladan ijtihadi, ga ladan dacewa. Idan ko mutum da kyakkyawan niyya yayi kuma yana da ilimin abun, aka kawo masa matsala, ya duba alqur'ani, ya duba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai, ya fitar da wato hukunci, ya ce shi ga abu yadda ya fahimta, idan yayi kuskure, matuƙar ba ganganci ba ne, ba son zuciya ba ne, to Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ce an ba shi lada ɗaya kuma an yafe masa kuskurensa, matuƙar ba ganganci ba ne. Man ijtahada fa asaba falahu ajrani, man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. To da haka jama'ar musulmi, ya kamata mu riƙa ganin girman malamai, ko mu riƙa mutunta fahimtar junanmu, mu riƙa mutunta fahimtar junanmu. Babu zagi a musulunci. Duk malamin da ya ga yana dura ashar, to ba koyarwar musulunci yake. Duk malamin da ya ga yana zage-zage, wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne, ba musulunci yake. Daga kaji wani ya ce ‘yan bidiya, ‘yan kaza, to ya bar koyarwar alkur'ani. Allah ya ce wala tanabazu bil alqab, bisa lisil fusuqu ba'da al iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Dan haka Allah yana cewa fala yatadabbaruna alquran, shin ba za su yi tadabburi ba su san alqur'ani ma'anarsa ciki da bai? Walau kana min ghairi llahi, wannan alqur'ani da ya zo daga wani waje ne da mutane suka haɗu suka yi shi, la wajadu fi ikhtilafan kathiran, da za a samu saɓani saɓani mai yawa, wanda ko mutane ma ba za su iya kawo shi ba, kamar yadda muka faɗa a baya. Kullu in jama'atul insu wal jinnu ala an yatu bi la yatuna misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ala an yatu bi hadha alquran, ba za su iya ba. La yatuna misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Afala yadabbaruna alquran walau kana min ghayri llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Da sun wato Da wannan Alqur'ani daga wani waje yake ba daga wajen Allah ba, to da an samu saɓani, saɓani mai yawa. Alqur'ani babu saɓani a cikinsa kwata-kwata, ba ayan da take warware aya, sai dai ayan da za ta fassara aya. Da haka za mu tsaya nan, akwai tambayoyi sai a yi tambaya. Akwai tambaya? Na.
Ko kuma tana tambaya ne? Wannan tana tambaya ne cewar wai malam, da gaske ne idan mutum zai ƙara aure dole sai ya sanar wa uwar gidan, ko kuma maganar ba haka take ba?
A babu dole a ciki, ba dole ne sai ka san da ita ba, amma dai yana da kyau ta sani. Amma ba a ce wai don baka san da ita aure bai yi ba, a'a, babu dole a ciki. In ka sanar da ita ka kyauta, amma in baka sanar da ita ma ba laifi. Wallahu ta'ala alam. Kai dai kawai kar ka ɗauki kwanan wannan ka kai ma wannan, shine ba a yadda ba. Kar ka ɗauki, in ka san ka yi aure ɗaya matan bata sani ba, to sai dai ka san hikimar da za ka yi, amma ba za ka ɗauki kwanan wannan ka kai ma wannan ba. Kamar shekarun baya ko na ji an ce wai mutanen ina ne, Adamawa, Allahu alam, zai yi yiwuwa haka, zai yi ba ya haka ba, tunda a social media ne, wai mata sun fitar da wani alternative na auren mafita ne ko auren me suke kiransa, cewa idan kana tsoro matarka ba za ta baka dama ka yi aure ba, to su suna nan ɗan mata sun ba da dama za ka yi aure, ita wuni kawai take so, ba ta son kwana. Da rana sai ka je ka wuni a wajenta, da daddare ba ruwan matanka, bata san cewa ka yi aure ko baka yi ba. To wallahu alam, shine. Na'am.
Wannan kuma tana cewa ne malam, wai maganganu da ake yi wa mamaci, a faɗi alheri a kansa ko kuma a faɗi akasin haka, shin da gaske ne ana tada mamacin ana gaya masa cewar suwane suwane suna maganar ka?
Ai wannan ba wai sai an tada mamacin ba, duk abin da kuke tattaunawa a gaban mamaci yana ji, ko menene yasa ake so a tauna alheri a kansa. Duk abin da kuke faɗa mamaci yana ji, bai da ikon amsa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi Badar, an kashe kafirai mutum 70, aka jefa su duka a tsohuwar rijiya, sai na kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya: Abu Jahali, Utbatu, Shaibatu. Shin kun je kun ga abin da Allah ya faɗa gaskiya ne? Kun je kun ga abin da nake gaya muku? Kun je kun gani gaskiya ne? Yanzu kun tabbatar? Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, sun mutu, ya su baka amsa? Yace ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, kawai ba su da ikon amsawa ne. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa idan aka je makabarta, aka tona kabari, aka sa mutum a rami, aka binne shi, yana jin motsin takalman juyawan mutane. Mutane sun juya, yana jin motsin takalman su. Shi yasa ya ce ana sa shi a ramin nan a masa addu'a, yanzu nan za a tambaye shi, ku masa addu'a Allah sa ya Allah ba shi ikon mai da jawabi daidai. Shi yasa in an sa mutum a rami za a masa addu'a. Kuna juya wannan kafin ku bar makabarta, kuna ɗaga kafa kuna juya, za a tashe shi a fara masa tambayoyi. Mai za ka ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mai addinin ka? Ma dinuka wa ma kaza wa ma kaza. Duk wannan yana ji. Da haka mamaci duk abin da kake faɗa a kansa, alheri ne sharri ne, yana jin ka, bai da ikon mayarwa ne. Allahu alam.
Tambayar ta biyu tana cewa wai kuma duk ranar Juma'a ana tada matattun suna ana tada su cewar su nemi addu'a a wajen waɗanda suke raye?
A to sai kai mamaci ya taba zuwa ya ce maka da bashi ka masa addu'a ran Juma'a? Mamaci ya taba zuwa? A ni dai ban taba ji ba. A ce wai mamaci duk Juma'a yana tashi, to ai ba a mutu ba kenan. A ce duk Juma'a mamaci ya tashi ce ka masa addu'a? Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kawai ranar Juma'a da daren Alhamis, ran Alhamis da dare, daren Juma'a da ran Juma'a din ake tada shi yana amsa salatin da ake masa. Amma bayan shi ba wani halittin da ake tayarwa, annabawa dai ana tashin su, amma su ba za ka ji su ba, ba za ka gan su ba, sai wanda Allah ya hore wa ganin su. Amma mamaci kam sai dai ko ya zo maka a mafarki, ko ka ga alaman yana buƙatar addu'a, ko ka ji a jikinka kai wani nan na daɗe ban masa addu'a, bari in masa addu'a.
Amma ba mu taba ji an ce duk juma'a mamata suna tashi suna zuwa neman addu'a ba. Ni ya tabbatar dai kai baka taba wani mamacin da ya taba zuwa ran juma'a ya ce ka masa addu'a. Wallahu a'lam. Na'am.
Na'am. Wannan kuma yana tambaya ne ce akar makalla, me sababin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da salatu tasbihi ya kuma yi umarni cewar a ringa yi?
Ai na faɗa ran nan cewa Abbas ne ya zo ya tambaye shi, baffansa. Abbas shine ya tambaya, ya ce duk da cewa dai al-islam ya jubbu ma qablahu, in mutum ya musulunta abubuwan da ya a baya duka Allah ya yafe. Shi yasa a wajen hijjatul wada manzo Allah ce duk wani riba na jahiliya, harkar riba daga yau an yanke, riba haramun ne. Yace riban farko wanda zan fara takawa shine na Abbas. Misali, kaga wannan an yafe shi, duk abin da mutum ya kafin musulunci an yafe. Amma duk da haka, saboda imaninsa da son kusancinsa ga Allah, sai abin da suka yi a baya yana damunsa, sai ya zo tambayi manzo Allah. Manzo Allah ce to zan maka zumunta, zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, lissafa abubuwa da yawa. To sababin samun ta kenan ita wannan salatu tasbih. Wallahu ta'ala alam.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri. Allah ya mana rahama a cikin wannan wata, Allah ya mana gafara a cikin wannan wata, Allah ya ‘yanta wuyayenmu cikin wanda yake ‘yanta wuyayensu a cikin wannan wata. Allah ya sa mu dace duk alkhairan da ake dacewa da su na azumin watan Ramadana. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadr muna ibada. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowa da bukatarsa na alheri Allah ya biya, kowa da damuwansa Allah ya yayi. Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba. Allah ya zaba mana shugabanni na gari masu tausayin al'umma. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha, salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.